وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna nan cikin tafsir Suratul Mu'minun, da yau za mu tashi da kan aya ta 99 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها، ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, har sai idan mutuwa ta zo wa ɗayansu, qala sai ya ce, rabbi ya ubangiji na, irji'un, kumaida da duniya, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, wataƙila zan yi aiki na ƙwarai cikin abin da na bari na rayuwata. Kalla fafau, innaha kalimatun huwa qailuha, wannan magana ce kawai da yake faɗa da fatar bakinsa. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, a gabansu akwai rayuwar barzakhu har zuwa lokacin da za a tashe su. Allah subhanahu wata'ala, ayat da ta gabata mun karanta cewa Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da ya nemi tsarin Allah daga waswasin shaidanu, da kuma nemi Allah ya tsare shi daga kar shaidanu su halarto shi, su zo masa. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. To babu lokacin da ya fi hatsari a rayuwar bil'adama da shaidan yakan ci salaba a kansa in bai yi dace ba, bai samu tagomashi daga Allah ba, babu lokaci mai hatsari irin lokacin da aka zo mutuwa. A wannan lokaci shaidan zai ce wanda ita ce damarsa ta ƙarshe, bayan ya yi iyayensa bai iya ɓatar da mutum ba lokacin da yake cikin ƙoshin lafiyarsa, yake kazar-kazar ɗinsa, bai iya samu ya yi nasarar ɓatar da shi ba. To da zarar lokacin ɗaukar rai ya zo, to a lokacin shi ma shaidan zai ce zai yi iya bakin ƙoƙarinsa, ga damarsa ta ƙarshe da zai ga cewa watakila ya yi nasara akan wani bawan Allah. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan batu ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalinmu da cewa kada mu yi wasa da neman tsarin Allah daga shaidan, da ƙoƙarin kaucewa shaidan da nisantarsa da nisantar ayyukansa. Kada mu bari har sai lokacin da mutuwa za ta zo. Allah ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, har sai idan mutuwa ta zo wa ɗayansu. Suwa waɗanda suka ƙare rayuwarsu cikin saɓon Allah, Da ƙin bin umarnin Allah da ainihin taka dokokin Allah da zalunci. Suna ta waɗannan ayyuka lokacin da mutuwa kuma za ta zo, a lokacin yanarsu da take kan idansu, wacce shaidan ya rufe musu ido da ita, za ta kwaranye. Idansu zai buɗe su ga komai tar, wanda da shaidan ya rufe musu ido ba sa ganin haƙa'iq, abinda ake gaya musu na gaskiya ba sa gani. To yayin da mutum ya zo mutuwa bayan ya cika rayuwarsa da saɓon Allah, to in mala'iku suka zo ɗaukar ransa, to a lokacin ne zai san, zai fara ga alamomin ina makomarsa, tun daga lokacin da zai ga irin mala'ikun da za su zo masa ɗaukar rai. Saboda lokacin da mala'ika Jibrilu zai zo, mala'ika mutuwa zai zo ɗaukar rai, zai zo da mala'ikunsa, ba shi kaɗai ba ne, akwai wasu tare da shi. Ta idza jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Sai da mutuwa ta zo muku, to manzanninmu, yana nufin mala'iku, su za su zo su karɓi ran. To idan mutumin kirki ne, zai ga mala'iku masu kyakkyawar shiga, fararen kaya, suna ƙanshi, suna murmushi, suna walwala, suna fara'a. Tun daga nan lokacin zai gane cewa to ya yi sa'a. Yayin da ya zama mutumin banza ne da ya ƙare rayuwarsa cikin saɓa wa Allah da zalunci, to a lokacin zai ga mala'iku sudul wujuhi, fuskokinsu baƙaƙe ƙirin, sannan su zo cikin wata kama mai ban tsoro. To tun daga lokacin zai gane cewa abubuwa fa sun caɓe, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Ka kasance cikin gafala gabarin wannan rana, baka tuna wannan ranar, ranar da zaka mutu. To a yau mun kwaye maka yanar, mun yaye maka yanar da ta rufe maka idanu. Zaka ga abubuwa waɗanda da kake ganin kamar ba da gaske ba, kamar wasa ake, kamar ƙarya ake gaya maka. To a lokacin zaka gansu. Fa basaruka al-yawma hadid, a yau ganin ka tangaran yake, ba abin da zai ɓuya gare ka. Shi yasa duk lokacin da mutum ya zo mutuwa, ka dube shi, za ka ga alamar yana ga wani abu, akwai wani abu da yake gani. Kai ne dai baka sani ba da kake zaune a gabansa, amma shi yana ganin abin da yake gani a lokacin. To shine Allah ya ce lokacin da aka zo karɓar ransa, ya ga abin da aka zo da shi ba alamar albishir a ciki, ya ga cewa rayuwa gaba ba za ta yi kyau ba, to sai ya fara cewa: rabbirji'un, ya ubangiji na, kuma yarda ni. Tun a lokacin ma zai fara roƙon a ɗan ƙara masa lokaci, a ɗaga masa ƙafa, a bashi ya ƙara wasu kwanaki. Zai so ko da minti 2 ko 3 a ƙara masa, ya samu ya yi nafila ko da ɗaya biyu ce. A lokacin ne za ka fahimci amfanin rayuwa da Allah ya baka da lafiya da Allah ya baka. Yayin da mutuwa ta zo, idan mutum ya gama rayuwarsa cikin ta'asa, to tun daga lokacin mutuwa zai fahimci ina ya dosa. Qala rabbi irji'un, zai ce: ya ubangijinmu, ya ubangiji na, kuma yarda ni. To amma ina, idan ajali ya zo ba wanda ake ɗagawa ƙafa. Shi yasa Allah ya ce duk abin da za ka yi, ka yi yanzu. Duk wani abu da za ka yi na aikin alheri, yi shi a yanzu, kakka jira. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ce ku ciyar daga abin da muka azarta ku da shi tun gabanin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya riƙa cewa: ya ubangiji, laula akhartani, Ina ma ka jinkirta min zuwa wani ɗan lokaci ƙanƙani, wato ka ɗan ƙara min ɗan wasu kwanaki kaɗan, fa asaddaqa, don haka in bayar da sadaka, in ba da sadakar abin da nake da shi, wa akun min salihin, in zamo cikin mutanen ƙwarai. Sai an sa ta zo masa ba zato ba tsammani, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Fafau, Allah ba zai jinkirta wa wani rai ba lokacin da ajalinsa ya zo. Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ba za a jinkirta musu awa ɗaya ba, ba za a gabato musu da mutuwarsu ba kafin lokacinta da awa ɗaya ba. Daidai wa daida sanda Allah subhanahu wataala ya rubuta za su mutu, za su mutu a lokacin. Saboda haka sai a gaya masa cewa ka makara, ba yanzu ne ya kamata ka yi wannan maganar ba. Shi yasa da ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: ayyu sadaqati afdalu ya Rasulullah, ko a'zamu ajran? Wacce sadaka ce ta fi lada ya ma'aikin Allah? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: anta saddaqa wa anta sahihun shahih, takhsha al-faqr wa ta'mulu al-ghina, فلا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba, wato an tambaye shi wace sadaka ce ta fi lada, wace sadaka ce idan mutum ya yi ta zai fi samun lada. Annabi ya ce: anta saddaqa wa anta sahihun shahih, ka ɗau sadaka ka bayar kana cikin ƙoshin lafiyarka, kuma kana jin ruwar abin da kake da shi, kana son abin da kake da shi, ba ka son ka fitar da shi a lokacin, kuma ka ɗauka ka bayar. Takshal faqra wa ta'malu al-ghina, a wani lafazin wa ta'malu al-baqa. Kana tsoron talauci, kana kuma fatan wadata, ko kana fatan ka ƙara rayuwa nan gaba. Don haka kana tunanin kuɗaɗen nan za su amfane ka a gaba, don haka kai ta riƙe abinka kana mammaƙewa. To ka ɗauka a daidai wannan lokacin da zuciyarka take son abin, kake kuma sa ran cewa abin nan zai amfane ka a gaba, kana tuna gobanka, sai ka ɗauka ka bayar. Annabi ya ce wannan sadakar ta fi kowace girma. Wala tumhil, kada ka yi jinkiri, hatta idza balagat alhulqum, sai rai ya zo karankara ma, ya zo makoshi, mutum ya zo gargaran mutuwa, sannan zai riƙa wasiya li fulanin kaza, abawa da kaza, abawa da kaza. Annabi ce to dama ai dukiyar ba taka bace, ta zama ta wani ai, ko ka bayar ko baka bayar ba, yanzu dai ba kai zaka more ta ba. Sanda ya kamata ka bayar ka samu lada ba kai ba, sai wani lokacin ne zaka bayar. Shi yasa ake so ka gaggauta ayyukan alheri, ka gaggauta ayyukan da'a da Allah, kada ka yi jinkiri, domin akwai lokacin da zaka zo ko kayi ma ba zai maka amfani ba. Shi lokacin da mutum ya zo gargara, ko tuba ya a lokacin tuban ba zai amfane shi ba. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا جاء أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار. Babu tuba ga waɗanda suke ta tabka aika-aika da rashin mutunci, har sai idan mutuwa ta zo wa ɗayansu sai ya ce inni tubtu al'an, yanzu fa ni na tuba. Allah ce walal ladina yamutuna hum kuffar, haka nan waɗanda za su mutu suna kafirai, su ma babu abin da zai amfane su daga nan. Irin wannan tuban Fir'auna yayi kuma bata amfane shi ba. Annabi Musa ba irin wa'azin da bai masa ba, ba irin ayar da bai nuna masa ba. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأسى وأبى. Allah ce haƙiƙa mun nuna masa duk wasu ayoyinmu, amma ya ƙaryata kuma ya ƙi imani. Hatta idza adrakahu al-gharq, Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin. Al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin. Har sai da yaji ruwa zai cinye shi. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. La yi imani yanzu babu abun bauta da gaskiya sai wannan abun bautar da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Wa ana minal muslimin, ne yanzu ina cikin musulmi masu bi kauya. Allah ce al'ana, sai yanzu. Wa qad asaita qablu, a baya can kayi ta aika aikanka, kayi ta tabka saban Allah. Wa kunta minal mufsidin, ka tabbata cikin mabarnata. Sannan yanzu ne da kaga mutuwa gadan gadan ba makawa, sannan zaka ce kai imani. To saboda haka wannan a fargajiya ce ba za ta yi amfani ba. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ana yake gaya mana, hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un, ya ubangiji a mayar da ni, kuma yadda ni duniya. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan ayat tana nuna cewa dole ne mutum kafin ya mutu ma zai san cewa shi yana daga cikin waliyan Allah ko yana daga cikin maƙiya Allah. Kafin mutuwarsa ma zai gane wannan. Dole ne ma kafin mutuwar mutum zai gane hal huwa min awliya illahi aw min a'da'illah, yana cikin waliyan Allah ko yana cikin maƙiya Allah. Ba dan haka ba ai ba zai ce a dawo da shi ba. Ai sai da ya fahimci cewa a gaba ba za ta yi kyau ba, zai mutu a cikin wato fushin Allah, zai gamu da azabar Allah, shi yasa ya faɗi haka. To duk wani wanda ya zo mutuwa, kafin mutuwar ta zo masa, kafin ya ɗanɗane mutuwa, to sai ya gane cewa shi yana daga cikin masoya Allah ko yana cikin maƙiya Allah. Masoya Allah, Allah ya ba mu labari ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah shine ubangijinmu, thumma istaqamu, sannan suka tsaya kyam akan haka, wato amanu wa amilus salihati. Ma'anar qalu rabbuna Allah shine amanu, sun yi imani, thumma istaqamu shine amilus salihat, suka tsaya akan wannan aqidar, suka yi ayyuka na ƙwarai, suka miƙe kan hanya ba su karkace ba. Allah subhanahu wata'ala ce tanazzalu alaihim almala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu. Yayin da za su zo mutuwa, mala'iku za su zo suna kwantar musu da hankali, suna cewa ba za ka ku ji tsoro ko ka ku damu, ka ku ji tsoro ko wani abu za ku je ku samu a nan gaba mara daɗi, a'a, ka ku yi baƙin cikin abin da za ku bari. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, albishirunku da aljanna da ake muku alkawarinta. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, muna tare da ku, dama muna tare da ku tun rayuwarku ta duniya. Yana ce lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Saboda haka muna tare da ku daman tun a duniya. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Wa fil akhirah, kuma za mu ci gaba da zama tare da ku. Saboda haka muna tare da ku, mu masoyanku ne a lahira, a duniya kuma masoyanku ne a lahira, saboda kyakkyawan aikin ku. Saboda haka a cikin aljanna kuma kuna za ku samu duk abin da ranku yake so da duk abin da za ku nema, nan take za a kawo muku. Allah ce wannan kaɓaki ne daga Allah mai gafara mai rahama. To haka nan su ma kafirai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum fadhuqu adhab alhariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. Haka su ma kafirai Allah subhanahu wataala ya faɗa, yace su ma in suka zo mutuwa su ma haka za su ga mala'iku, mala'iku za su zo suna dukan fuskokinsu, suna dukan su ta baya, yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azab al-hariq, ku dandana azabar gobara.
Zalika bima qaddamat aydikum, wannan azabar kuma saboda abin da hannayenku ne suka aikatar, suka aiwatar, laifukan da kuka yi ne ya jawo muku wannan. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah baya zaluntar bayinsa. Haka Allah ba zalunci zai muku ba, sakamakon abin da kuka aikata ne kuke girba yanzu. Saboda haka duk wanda ya zo mutuwa zai sani shi waliyi ne a gurin Allah ko kuma maƙin Allah ne. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa in suka zo mutuwa, saboda irin ta'asar da suka yi tafka a nan duniya, za su riƙa cewa Allah a dawo da mu. To Allah ya gaya mana hatta a can lahira ma, bayan an je can, lokacin da za su ga wuta ga danganan, za su ga azabar Allah, to a lokacin nan ma za su riƙa ina ma a dawo da su. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau 'adu walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun. Allah subhanahu wa ta'ala ce walau tara idh wuqifu 'ala an-nari, na ma zaka ga lokacin da za a tsayar da su gaban wuta, lokacin da ake shirin tura su cikin wuta, jefa su cikin wuta. Qalu ya laitana nuraddu, siwayo ya kai can mu, ina ma a mayar da mu, ina ma za a mayar da mu duniya. Wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu ƙaryata ayoyin Allah ba. Wa nakuna minal mu'minin, za mu zama cikin mu'minai. Allah ce bal badalahum ma kanu yakfuna min qabl, abin da suke boyewa ne yanzu ya bayyana gare su, abin da da suka kiyarda cewa su ba mutanen kirki ba ne, sun kiyarda su azzalimai ne, sun kiyarda saban Allah suke yi, to yanzu gashi sun gani karara. Walau ruddu, Allah ya ce da za a mayar da su, la'adu limanuhu anhu, da sun koma sun ci gaba da abin da suke aka hana su. Wato wannan magana da suke faɗa ƙarya ce kawai suke faɗa, ko da za su dawo duniya shaidan zai kuma dawowa ya lalata su. To kaga hatta a lahira ma sai sun yi burin ina ma a dawo da su, kamar yadda Allah ce wa hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bil haqq فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Allah ce hal yanzuruna illa ta'wilahu, akwai abin da suke jira sai gaskiyar fassarar abin da ake gaya musu na ranar alkiyama? Ba abin da ya rage yanzu sai su ga alkiyamar ita da kanta, su ganta baro-baro, shi ya rage. Yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da za su ga haƙiƙanin alkiyamar ya take. Yaqulu alladhina nasuhu min qabl, waɗannan da suka manta da ranar alkiyama suka yi biris da ita, ana gaya musu suna ji kamar tatsuniya ake musu, a ranar za su riƙa cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, lalle lalle su manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana, shin akwai masu ceton mu da za su cece mu? Abubuwan da muka bautawa ɗin nan akan za su cece mu, ma nuqarribu illa ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ina suke su zo su cece mu? Ina mutanen da muka riƙe, muka saki maganar Allah da manzansa muka riƙe tasu, muna ga za su amfane mu a nan lahira, ina suke, ina suke? Ko kuma a'a, a dawo da mu, a komar da mu duniya, fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, sai mu aikin da ba wanda muka yi a baya ba. Allah ce qad khasiru anfusahum, sun gama tabka hasarar kawunansu, hasara dai sun gama tabkata. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, duk ƙarerayin da suke yi ko ake yi musu na za su samu kaza, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza, yanzu sun zo sun ga ƙarerayin sun bace bat, ba wani abu da suka gani na ƙaryar da ake gaya musu. To kaga ashe hatta aka je lahira mutane sai sun yi da sani yadda suka riƙa yi a nan duniya, to haka ma a lahira, a lokacin mutuwa haka nan a lahira can ma za su riƙa wannan fatan.
Qala rabbi irji'uni la'alli a'mala salihan fi ma tarakt, wala alla in yi aiki na ƙwarai cikin abin da na bari. Anan muka koma faɗarsu da suka ce qala rabbi irji'un, rabbi ya ubangiji na, irji'uni, ku dawo da ni. Da farko ya ce ubangiji na, kaga yana magana da Allah shi kadai, amma kuma sai ya ce irji'uni, ku dawo da ni, sai ya bai da maganar ta zama ta jama'a. To malamai sun yi magana akan wannan, wasu suka ce wannan wawu ɗin wawu ta'zim ce, wawu ce da take nuna ta'zimul mukhatab, yana magana da Allah, to yanzu yana magana da shi tare da girmamawa. A nan duniya bai girmama Allah ba saboda bai girmama maganarsa ba, amma da ya ga uwar bari lokacin da mutuwa ta zo, to a lokacin ne zai yi wa Allah magana tare da girmamawa, ce ya ubangiji na kuma yarda ni. San kana magana da wanda kake girmamawa, to sai ka riƙa bashi lamirin mutane da yawa. An iso, an ƙaraso, an tafi, an dawo. Ka bashi lamirin wani ba da ko kun tafi, kun dawo, kun yi kaza. To wanda duk lami abin nan uslubi ne na girmamawa. To saboda haka wasu suka ce irji'un din yana nufin Allah da kansa. Wannan shine wasu daga cikin malamai suka ce yafi ƙarfi cikin maganganun malamai cewa wannan wawu din litta'zimul mukhatab ne. Wasu kuma suka ce rabbi din neman agaji yake da Allah subhanahu wata'ala, irji'un din kuma yana nufin mala'iku. Lokacin da mala'iku suka zo za su ɗauransa, to a lokacin irin abin da ya gani na ban tsoro zai sa ya riƙa neman agajin Allah, shi yasa zai ce rabbi ya ubangiji na. Su ko mala'ikun da suka zo ɗaukar sa sai riƙa cewa irji'un, kuma yadda ni, kuma yadda ni. Saboda ka rabbi din ta istighatha ce, ta neman agaji ne daga Allah. Su kuma irji'un din yana nufin, suna nufin mala'iku wanda suka zo karɓar ransa. Wasu kuma suka ce tikirari ne dan ya nuna tikirari, kamar yana ta cewa irji'ni, irji'ni, mayar da ni, mayar da ni, mayar da ni. To wannan faɗar da yake ta yi da yawa har kuma jam'i, amma wannan yana da rauni, wannan wajihin yana da rauni. La'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ce ko la'alla in yi aiki na ƙwarai cikin abin da na bari ban aikata ba, wataƙila in samu in aikata, in yi imani da na ƙin imani, ko kuma in yi aiki na ƙwarai idan ban yi aiki na ƙwarai ba ne. Qatada yana cewa talabar ruju'a li ya'mala salihan, ya nemi a dawo da shi domin ya yi kyakkyawan aiki. La li yajma'a ad-dunya, bai ce dan ya tara duniya ba, wa yaqdi ash-shahawat, ko ya biya sha'awansa na duniya. Farahima Allahu imra'an amila fima yatamannahu al-kafiru idza ra'a al-'azab. Yace to Allah ya ji kan mutumin da zai tausaya wa kansa, yayi aiki, ya aikata abin da kafiri yake fatan ya dawo ya aikata lokacin da ya ga azaba. Ina ma ka tausaya wa kanka, ka tsaya ka yi aiki irin aikin da kafiri yake so a dawo da shi ya yi lokacin da ya ga azaba. Ala iya halin wannan yana nuna su'ul khatima, mummunan ƙarshe, mummunan ƙarshe. Mutum ya zo mutuwa ya riƙa sambatu, yana faɗar wasu maganganu da suke nuna ya'as, ɗeba ƙauna, ya ɗeba ƙauna daga samun rahamar Allah. Allah ce kalla, fafau, wannan abin da yake nema ba zai samu ba. A dawo da shi duniya ba zai samu ba. Kalla, ba za a ansa masa ba, ko a jinkirta masa, ko a dawo da shi duniya don ya yi aiki na ƙwarai, ba buƙatar wannan, ba zai samu ba. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ba zai jinkirta ma wani rai ba lokacin da ajalinsa ya zo, kuma Allah subhanahu wata'ala masanin abin da kuke aikata ne. Innaha kalimatun huwa qailuha, maganar wato maganar sace yake faɗa da fatan bakinsa kaɗai. Wato yana magana da mala'iku, Ko yana roƙon Allah, yana magana da shi cewa a dawo da shi. Amma ka duba ansar ma da aka tashi, gaba ɗaya ba da shi ake magana ba ma, kamar ma ana magana da waɗanda suke kusa da shi suna jinyarsa. Shi an fita ma batunsa, ihu yake yana a dawo da shi, amma wata magana da aka tashi maganar, innaha kalimatun huwa, kaga ba da shi yake ba ma maganar. Wato Allah subhanahu wataala ya banzatar da shi gaba ɗaya, sauraren sa ma kallon sa ma ba za a yi ba. Waɗanda suke saurare ko suke kusa ce ko ga magana ke yake yi da fatar baki kawai, wato maganarsa ba ta wuce kawai wannan furcin da yake yi ba, iya furcin nan kawai da kuka ji shine kawai maganar, amma ba maganar cewa a saurari maganarsa a yi aiki da ita. Innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan rabbir ju'un da ita ce kalima. Kalima ana nufin alkalam, ana nufin cikakkiyar magana. Da asali a gurin Larabawa alkalima tana nufin alkalam, ba kamar yadda wasu daga cikin nuhat suke cewa ita kalima wani lokaci ana amfani da ita bi ma'anar kalam. A'a, kowane lokaci ma takan zo bi ma'anar kalam, ba takan zo bi ma'anar jumla mufida, kamar da kake cewa la ilaha illallah kalimatu shahada. Kaga jumla ce mufida, amma ka kira ta kalima, kalimatu shahada. Allah ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. A gaban su akwai rayuwar barzakhu har zuwa lokacin da za a tashe su. Rayuwa kala uku ce. Rayuwa ta duniya irin wannan da muke ciki yanzu, ita ce rayuwar da za ka yi aiki ka gina lahira, kada ka gina ka samu yardar Allah a cikinta, ko mutum ya ɓata lahirarsa, ya ɓata rayuwarsa. Wannan ita ce rayuwar da ake shuka abin da za a girbe shi a lahira. Ita ce rayuwar duniya, ce rayuwar da za ta buƙaci ci da sha da sauran abubuwan da rai ɗan adam zai buƙace su don ya rayu. Kuma Allah subhanahu wataala duk ya samar masa da waɗannan buƙatun nasa, samar masa da iskar da zai shaƙa, ya samar masa da abincin da zai ci, ya samar masa da ruwan da zai sha, ya samar masa da suturar da zai sa. Duk Allah ya bashi dan ya bauta masa a cikin wannan rayuwa. Ita ce hayatud duniya. Hayatud duniya, rayuwa ta duniya. Rayuwa ta biyu ita ce barzakh, rayuwa ta kabari. Ita rayuwar kabari ba iri ɗaya take da ta duniya ba. Rayuwar duniya tana buƙatar ka ci ka sha, tana buƙatar wasu abubuwa waɗanda sai da su za ka samu lafiya. Amma ita rayuwar barzakh ba ta buƙatar wannan. Kana raye amma ba ka buƙatar ci da sha, domin wata rayuwa ce daban, gaibu, ba irin wanda kake ba, ba irin wanda da kake yi ta ba. Shi yasa ina ka ce akwai azabar kabari ko akwai ni'imar kabari, wani mahaukacin sai ce shi ya buɗe kabarin bai ga inda ake yi mutumin azaba ba, ko bai ga inda yake nuna mutumin yana jin daɗi ba. To kaga wannan yana kiyasta rayuwar barzakh da rayuwarsa ta nan duniya. Ta za a je abin da mutum a cikin rami, ramin da bai wuce iya gangan jikinsa ba, ba zai iya juyawa dama ko hagu ba, bai wuce iya tsawonsa ba, ba zai iya tashi tsaye ba, ba zai iya yadda yake ɗin nan haka zai ta zama. Kuma a ce zai ji ni'ima, ya zai ji wata ni'ima? Kaga wannan yana suranta rayuwarsa ta nan ce. To rayuwar barzakh rayuwa ce ita abban duniya kuma je lahira ba. To wannan rayuwa ta barzakh akwai ni'ima, akwai kuma azaba. Duk mutumin da ya yi kyakkyawan aiki, to Ubangiji subhanahu wataala zai ni'imtar da shi a wannan rayuwar. Za a buɗe masa ƙanshin aljanna, tun daga nan zai riƙa hango masaukinsa a gidan aljanna. Kullum ya riƙa addu'a, Allah ka tashi alƙiyama mana, Allah ka tashi alƙiyama, saboda ya hango gidansa, jira yake kawai alƙiyama ta tashi tafi gidansa. Ya san ƙarshen zai masa kyau. Wanda kuma yake mutumin banza, shi ma zai gano masaukinsa a wuta. Wuta tana can tana ta ci balbal, shi ake jira kawai da duk abin da yake cikinta na tanadin kayayyakin azaba, duk suna gaban idansa. To wannan rayuwa ce ta barzakh. Sai kuma rayuwar lahira, da ita kuma ta sha bamban da duka waɗannan rayuwoyi. Ita ce rayuwa ta har abada.
Rayuwar ta 'yan aljanna ko kuma rayuwa ta 'yan wuta, Allah ka kiyashe mu. Ta kuma rayuwa ce wacce ke daban, ta ce kuma rayuwa ta ƙarshe, ita ce ta gaske, wanda duk wani abu ne wanda wasa ne in aka kwatanta da abin da zai kasance a ranar gobe kiyama. To shine Allah ya ce wa min wara'ihim, wa min wara'ihim, a gabansu. Wara ana nufin amamahum. Kalmar wara ana kiransu alfazul addat, kalmomi ne waɗanda suke zuwa da ma'anar ta da kuma kishiyar ma'anarta. Kalma ta zo da ma'ana biyu, ta zo da ma'ana kaza kuma ta zo da kishiyar wannan ma'ana. Kamar wara, wara tana zuwa da ma'anar baya, khalf tana zuwa da ma'anar amam, tana zuwa da ma'anar ghair, tana zuwa da wasu ma'anonin daban. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ce kana wara'ahum malikun ya'khudhu kull safinatin ghasib safinatin ghasba. Wara'ahum ana nufin gaban su, tunda inda a bayan su ne sun riga sun wuce shi, kaga ba wani dalilin da zai sa Annabi Musa ya fasa wannan jirgin ruwa. Ce fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kull safinatin ghasba. Saboda a gaba can za mu iske wani mugun sarki, duk wani jirgin ruwa lafiyayye yana kwacewa. Kaga wara anan yana nufin gaban su. To shine Allah subhanahu wataala ce ila yawmi yub'athun, har zuwa lokacin da za a tashe su, lokacin da za a tashe su ranar gobe kiyama domin yi musu hisabi. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fa'iza nufikha fi suri, to idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum, to babu sauran dangantaka tsakaninsu, wala yatasaaluna, kuma za su riƙa tambayar junansu ba. Wato da Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, a gabansu akwai rayuwar barzakhu har zuwa ranar za a tashe su. Barzakh wanda ka sani shine shamaki, shamaki. Maraj al-bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Saboda rayuwar kabari ita ce shamaki tsakanin rayuwar duniya da ta lahira. Rayuwar lahira shine lokacin da za a tashi mutane da kaburburansu, shine ila yawmi yub'athun din. To da Allah ya faɗi ba'th, tashi bayan mutuwa, sai ya kawo abin da zai faru a wannan lokaci. Sai ce fa idza nufikha fi suri, to idan aka yi busa a cikin ƙaho, ita ce busar tashi daga kaburbura bayan an mutu, ita ce busar da kowa da kowa zai tashi. Duk wani matacce zai fito daga inda yake. A nan aka ce aka yi busa, ba a faɗi waye zai busar ba, saboda a nan ba wai an da muka san wa zai busar ba, ka dai san maganar busar ita ce ake magana. Wanda zai busar shine mala'ika Israfil, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa shi tun lokacin da Allah ya halicce shi, ya bashi, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi ƙaho ya sa a bakinsa, idan lokaci ya kawai za a bashi umarni ne ya busa. Annabi yana cewa kaifa an'am wa qad iltaqama qarna sahibul qarn, ta yaya zan ji daɗi, ta yaya zan saki jiki in ji daɗi alhalin ma'abocin ƙaho ya sa ƙahonsa a bakinsa. A kowace daƙiƙa, a kowane lokaci Ubangiji zai iya cewa busa.
In yayi busar farko da a mutu, in yayi ta biyu kuma a tashi. To wannan ta biyun ake nufi a nan, ana nufin busa ta biyu ita ce busa da za a yi a tashi. Ubangiji ya haɗa busar guda biyu a wuri ɗaya, inda Allah subhanahu wataala ce wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Allah ce aka yi busa a cikin ƙaho, sai waɗanda ke sama da ƙasa duka suka faɗi suka mutu, sai wanda Allah ya ga dama. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan aka sake yin wata busar ta biyu, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga su tsaitsaye suna jiran tsammani, suna jiran abin da Allah zai yi da su. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa tarjufur rajifa tatba'uha rajifa, ranar da mai girgizawa za ta girgiza, ita ce busar farko, mai bi mata kuma tana biye da ita, ita ce busa ta biyu. Arrajifa ita ce busa ta farko, ita ce mai girgizawa. In aka yi, duk wani wanda yake doron ƙasa zai mutu ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan tatba'uha arradifa, mai bi mata za ta bi mata, ita ce busa ta biyu, wacce idan aka yi ta kuma duk wani abu mai rai zai tashi a tattara gaban Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya ce wa nufikha fi suri fajama'nahum jam'a, aka yi busa a cikin ƙaho sai muka tattara su gaba ɗaya. A wani gun ya ce wa nufikha fi suri fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, aka yi busa a cikin ƙaho sai ga su suna ta fitowa daga cikin kaburburansu zuwa ga ubangijinsu. Yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, ranar da za a yi busa ku taho ƙungiya ƙungiya. Wannan ita ce busa ta biyu. To a lokacin mutane gaba ɗaya don za a tashi daga kabarin, kowa zai fito daga cikin kabarinsa, haihuwar uwarsa. To a ranar babu wani wanda zai nemi wani ɗan uwansa. Fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. A ranar babu sauran dangantaka, ba wanda zai riƙa tambayar ina babansa, ko uba ya ce ina ɗana, ko mata ce ina mijina, ko miji ya ce ina matata. Kowa ta kansa yake. Wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kalla, Allah ya ce a ranar aboki na ƙud da ƙud ba zai tambayi ina abokinsa ba, ba zai tambayi aboki ina abokinsa yake ba. Yubassarunahum, suna ganin junansu, an sa suna ganin junansu, kowa yana ganin ɗan uwansa. Yawaddu al-mujrimu, a ranar ne mai laifi zai yi burin law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi, ina ma zai fanshi kansa da 'ya'yansa daga azabar wannan yini, ina ma zai ba da 'ya'yansa shi a ƙyale shi ya tafi aljanna, 'ya'yan nasa su tafi wuta, shi ya tafi aljanna. Wa sahibatihi wa akhihi, ina ma zai ba da matarsa, duk yadda suke soyayya a nan duniya yake jin sana san shi yana san ta, a ranar ya ce a tafi da ita wuta, in dai shi za a ƙyale shi ya tafi aljanna. Wa akhihi, da ɗan uwansa, wa fasilatihi allati tuwihi, kai ba ma da ma kabilarsa gaba ɗaya wacce take ba shi kariya. Hauka yayi hauka ma ce wa man fil ardi jami'an, kai duk duniya ma su tafi wuta, ni kada tafi aljanna. Kaga hauka ya kai hauka. Allah ce kalla innaha ladha. To wannan ranar yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Allah ce yawma yafirru almar'u min akhihi, ranar da mutum yake gujewa dan uwansa, wa ummihi wa abihi, yake gujewa babarsa da babansa, wa sahibatihi wa banihi, ya gujewa matarsa, ya gujewa ƴaƴansa. Allah ce kai da kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, kowane mutum a wannan ranar akwai al'amarin da ya sha masa kai, kowa ta kansa yake, nafsi nafsi kowa yake.
Malamai suka ce, wasu malamai suka ce an gabatar da al'akh, shi ce yau mai firul mar'u min akhihi, daga ɗan uwansa, saboda a rayuwa ta duniya idan wani abu ya sami ɗaya daga cikin dangi, ko wasu za su dake shi ko za su cutar da shi, to ƴan uwansa ake cewa sai su ba shi kariya. Ba baba shi bace da baban shi za su fito, ɗan uwansa ne farkon wanda zai fara kai masa ɗauki. Shi yasa ka fara gabatar da ɗan uwa, sannan sai aka faɗi uwa, ba faɗi uba ba, saboda tausayin uwa ya fi na uba. Uba zai ce ku rabu da shi, ba shi jawa kansa ba, lallaf ya shi. Uwa ta sa ya fita wata hijabin ta ce ita sai ta je, ba za ta bar ɗanta ba. Sau nawa ake irin wannan? Da ya je wani abu a zo a gaya uban ya ce ku ƙyale shi, ba shi jawa kansa ba, amma uwar ta kasa haƙuri. To shi yasa sai aka fara gabatar da ita. Wa ummihi, ba dai uwarsa ce take sashi shagwaba ba, to ko ita in ya ganta gurwa zai shi ba. Sannan wa abihi, sannan matarsa, sannan ƴaƴansa. To shine fala ansaba bainahum yawma idhin wala tasab. Wannan shine maganar babu sauran dangantaka kuma wala yatasaalu. Wannan lokacin da aka yi busa ta biyu, ana nufin lokacin da aka yi busa ta biyu, lokacin da aka tashi daga kaburbura. Da yawa daga cikin malamai abin da suka fassara suka ce wannan abin zai faru ne lokacin busa ta biyu. Daga cikin malaman da suka faɗa haka akwai Ibnu Abbas, a cikin wata riwaya akwai Abdullahi dan Mas'ud. Cikin masu fassara akwai Muqatil Ibn Sulaiman da Qurtubi da Ibn Kathir da Shaukani da As-Sa'di, kuma Shinqiti ya ce wannan shine zahirin ayar. Amma akwai wasu wanda suke ganin cewa wannan tun daga busa ne ta farko. Daga ciki akwai ruwayar Suddi da kuma ruwaya daga Abdullahi dan Abbas. Amma dai yafi a zanto da busa ce ta biyu, tunda busa ta farko don mutuwa ma za a yi. Kaga ai ba maganar cewa wala ya tasa'alu ko wala an saba bainahum, tunda daman mutuwa za a yi. Amma ta biyu ita ce kowa zai tashi ya fito daga kabarinsa. To lokacin da aka fito ake ta gudu, kowa yana neman inda zai nufa. To a lokacin ba wanda yake dakata wani. Wannan yana nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala zai yi sakamako a ranar lahira ba tare da duba da kai dan wane ba ne, ko daga gidan su wane kake, ko kai kana da nasaba da wane. Nasabar ka da wane ba za ta ƙare ka a gurin Allah ba in baka je masa da kyakkyawan aiki. Ko wane ne zaka danganta kanka da shi ko za a danganta ka da shi, dangantakar ku za ta amfane ka idan ka yi abin kirki, sai Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka darajar ka da wannan dangantakar. Amma in baka yi abin kirki ba, to dangantakar ka a banza. Muna ji Allah subhanahu wataala ya gaya mana mahaifin Annabi Ibrahim, haihuwar da ya yi wa ɗansa Annabi Ibrahim Khalilur Rahman bata amfane shi ba. Ranar a gaban Annabi Ibrahim za a jefa shi wuta. Sannan ɗan Annabi Nuhu, kasancewar Annabi Nuhu mahaifinsa bai amfane shi ba. Allah ce ma ba ɗanka ba ne, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Yace aiki ne ba mai kyau ba. Abinda ake nufi aikinsa ba mai kyau ba, ya raba dangantaka ku da shi, yanzu ba ahalinka ba ne. Shi yasa wata ƙiraru innahu amila ghayra salih, yayi aiki mara kyau. Saka aiki mara kyau ya raba dangantaka ka da shi. Muna ji muna gani Allah subhanahu wataala yake cewa tabbat yada Abi Lahab wa tab. Abu Lahab ɗin nan shine abin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, baffan sa ne, dan uwan mahaifinsa ne, amma dangantakarsa bata amfane shi ba saboda ya kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dangantaka ita kadai, ita kadai, jin kai dan gidan su wane ne ko dan wane ne ko kai sharifi ne ko waye ko waye, ka ce za ka yi tsiyata ko kuma ka ce za ka yi labari, ba zai yiwu ba. Musulunci bai san wannan ba. Shi yasa a lokacin saƙon farko da Allah ya ce wa Annabi wa anzir ashiratakal aqrabina, ka gargaɗi danginka mafiya kusa, ka fara gargaɗin su, ka fara jan kunnen su. Su aka fara cewa ya fito ya gargaɗe su, ya ja kunnen su, ya kuma yi haka.
Ya sa aka tattaro su, ya kirawo su duk waɗanda suka fito da gidan Banu Hashim, ya kirawo su da baffanninsa, gwaggwanninsa, har da ‘yarsa Fatima. Ya ce to kowa ya fanshi kansa a wurin Allah, ba zan wadatar da shi komai gaban Allah ba. Annabi ba zai maka amfani gaban Allah ba sai in ka je da imani da tsoron Allah. To a lokacin ne dangantaka ka da shi za ta amfane ka. Shi yasa annabi yake cewa man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu, wanda duk aikinsa ya bai da shi baya ko ya daƙilar da shi, annabi ya ce to nasabarsa ba za ta sa yayi gaba ba, ba za ta sa yayi gaba ba. Don haka kyautata aiki shine abin da Allah subhanahu wata'ala zai gina musulunci da shi. An karɓo daga Sahal ibn Asim yake cewa naji Ibrahim yana cewa sami'tu rajulan yaqulu li Zuhair ibn Nu'aym, naji wani mutum yana cewa Zuhair ibn, mimman anta ya Aba Abdurrahman? Yace ya Aba Abdurrahman, daga kai daga wace kabila ka fito? Yana tambayar sa kabilarsa, sai ya ce mimman an'ama Allahu alaihi bil Islam, na fito daga waɗanda Allah ya musu ni'ima da musulunci. Wato ba nasaba ta zaka tambaye ni ba, ni dan suwa ne ko ni daga wace kabila na fito, ni musulmi ne ko musulmi ne. Sai ya ce inni uridu nasab, shi bai tambaye ce ni nasabar ka nake so ka gaya min. Sai ya karanta masa wannan aya, fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala tasaalu. Saboda haka ba nasaba zaka tambaye ni ba, abil islamu la aba li siwahu idza iftakharu bi Qais aw Tamim. Ni babana shine musulunci, ba ni da wani uba bayansa. Yayin da wasu suke alfahari da kabilarsu Qais ko kuma kabilar Banu Tamim. Saboda haka dan uwanka musulmi shine dan uwanka, shine dangantaka da tafi kowace, tafi ta jini, tafi ta nasaba dangantakar. Yasa an ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ce mu'minai, almu'minuna wal mu'minati ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mata ƴan uwa ne, ƴan uwan juna ne. Sannan Allah ce wala yatasaaluna, kuma ba za su tambayi junansu ba, ba su tambaye junansu ba. Aka ce abin da ake nufi la yasalu ahadun ahadan min ayyi qabilatin anta. A lokacin da ake cikin wannan tashin hankali na busa, ba wanda zai tsaya na tambayar wani daga wace kabila kake, ko daga wani gari kake, ko daga wace ƙasa kake, ko daga wace al'umma kake, ko daga kai dan arewa ne ko dan kudu ne, ba wanda zai tsaya wannan tambayar. Wasu kuma malamai suka ce a ana nufin wala yatasaaluna, ba wanda zai tsaya yana tambayar taimako, yana neman taimako gurin wani, ya tsaya yana tambayar sa taje shi ma ta kansa yake, li kulli imrin minhum yawma idhin sha'nu yughni, shi ma ta kansa yake. Zaka ba maganar a tsaya ana tambayar wani zaka iya taimaka mun ko wani zo in taimaka maka. Wasu suka ce a ana nufin la yas'alu ba'dhum ba'dan al'afwa min ba'd, sashin su ba zai riƙa neman afuwar sashi ba. Kaga wani wanda ka cuce shi ko ka zalunce shi ko ka zage shi ko ka yi da shi, a ranar ka tsaya kana tambaye shi ya maka afuwa, wannan babu shi. To wasu daga cikin malamai sun ce duka wannan ma'anar wala ya tasa'alu, duk wata irin tambaya ma da za a tsaya a yi ba za ta samu ba. To kaga anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa a babu maganar ansab, ba nasaba. Da ya ce ba nasaba, ba yana nufin babu nasabar ba, akwai nasabar. Uba yana nan a ubansa, ɗa yana nan a ɗansa, mata tana nan a matar mijinta, miji yana nan a mijin matarsa. Wannan duk ba zai, ɗan uwa yana nan a ɗan uwan ɗan uwansa, wannan duk ba zai ƙare ba. Shi yasa a wancan aya yau mai fil mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani, ashe kaga akwai ansab din, amma anan abin da ake nufi nasabar ba za ta yi amfani ba. Fala ansaba din ana nufin nasabar ba wai babu ita ba, akwai ta, amma ba za ta yi amfani ba irin yadda a nan duniya take amfani. Idan ka ga ɗan uwanka cikin wata musiba, ka yi ƙoƙari za ka taimake shi ka tsamar da shi daga ciki. Wani lokaci ma bai da gaskiya, amma za ka yi ta ƙoƙarin ya za a yi ka raba shi ne da bala'in da ya jefa kansa, saboda dangantaka da take tsakanin.
Da abin da ake yin alfahari da shi na dangi, wanda ce shi ya fito daga gida kaza, nan duk duniya ne ake wannan. Amma a lahira ko da akwai dangantakar, to ba za ta yi amfani ba. To amma nan da Allah ce wala yatasaaluna, ba za su tambayi juna ba. A wasu guraren Allah ya ce akwai tambayar juna, wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalu. A wani gurin an ce za su riƙa tambayar juna, amma kuma ana an ce ba za su tambayi juna ba. To cin karo ne aka samu da aya da aya? A babu cin karo. Alqur'ani sashin sa yana gaskata sashi, kitaban ne mutashabihan, sashin sa yana kama da shashi, yusaddiqu ba'dahu ba'dan, babu wani sassaɓawa a cikin. Walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To amma makiya suna amfani da irin haka, sai a ɗauko wannan aya, ɗauko wannan aya, ce sun ci karo, ba ya nuna ba magana Allah bace. Kamar yadda makiya hadisi yanzu ma sai a ɗauko wannan hadisi, a ɗauko, sai a ce kaga sun warware juna, kaga ya nuna duk ƙarya ake wa annabi. To alqur'ani ma akwai masu yi masa haka, yadda aka samu masu yi wa hadisi haka, to akwai masu yi wa alqur'ani irin wannan kwasar karan mahaukaciyar, wanda insha Allah ta kan wannan gaba za mu tashi gobe. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.